To jama'a, wata miyar sai a makota. Jamhuriyar Musulunci fa, a daidai lokacin da Trump yake ta haushin kare, su kuma a daidai wannan lokacin suke fito da manya-manyan makamansu, suke rally a cikin gari. Kun san me suke nuna duniya? Kuma kun san wani irin waƙe suke a daidai lokacin da suke rally? A daidai wannan lokacin da suke rally fa, kira suke yi: "Mu ne muka canja wa duniya tunani nan take. Mu ne muka nuna duniya cewa kuɗi ba shi da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa zinariya ba ta da rana. Mu ne muka nuna duniya cewa hawa manya-manyan motoci da kuma ɗaukaka ya ce ba ta da rana. Mu ne muka canja wa makiya tunani da kuma kai su ƙasa a nan take. Mu ne wanda muka zo da abin da makiya babu yanda suka iya da mu, duk da kuɗinsu, duk da arzikinsu, duk da zinarinsu. Yau gashi nan mun tsaya musu a wuya, sun rasa yanda za su yi da mu. Mu ne muka zo wa duniya sabon tunani wanda ba abin da aka iya da mu sai dai a kalle mu." Suka ce kuma a taɓa mu a ga masifa, kuma a bar mu mu cika mutum da takaici da bakin ciki. Yace kuma dole ma a taɓa mu domin a ga masifar. Abin da suke ikirari kenan, suna fito manya-manyan missile missile da manya-manyan makami, suna cewa ashe kuɗi ba shi da rana, ashe zinariya ba ta da rana, ashe ɗaukaka ba ta da rana. To in dai haka ne, me amfanin kuɗin? Kuma me amfanin hawa manya-manyan motocin? Wato gatse suke wa maƙotansu fa, gatse suke wa maƙotansu waɗanda suka riƙi kuɗi. Ga kuɗin Allah ya ba su, ga girman Allah ya ba su, ga ɗaukakar Allah ya ba su, ga ƙawata gari da ƙawata benaye fa Allah duk ya riga ya ba su, ga hawa hirami da sa alkyabba da kuɗaɗen wanda su kaɗai idan aka ajiye duniya gefe za su iya siyan su da kuɗi, za su iya siyan duniya da kuɗi domin su zauna lafiya. Amma yau ga waɗanda suka taso wa kansu, suka ƙirƙiri abin da suke so su ƙirƙira, kuma suke kai hari inda suke so su kai ba tare da wannan kuɗin ya yi musu rana ba, ba tare da wannan kuɗin ya yi rana ba. Duk da suna da kuɗin da za su sayi duniya, amma yau ga makaman Iran yana shiga inda suke so ya shiga. Masu kuɗin da masu hawa manya-manyan motocin da wanda suka ƙawata benayen nasu sun zama sai dai su zuba ido su yi kallo. Ina kuɗin? Su da kansu yau suke kansu kirari a daidai lokacin da aka rasa yadda za a yi da su, a ce za a kai musu hari, a ce za a zauna meeting, a ce za mu je kaza, a ce za mu je kaza. Suna nan suna haukan su, su kuma suna nan suna salatin Annabi, suna rally a cikin gari, suna riƙe makamansu, suna rungumar su, kuma suna nuna duniya, kuma suna jiran ko yau ko gobe. Wallahi Iran ta zo wa duniya cewa ta canja wa duniya tunani, ta canja wa duniya tunani. Suka ce da ma mu kuka kama, da yanzu kun tsare kanku, da ma mu kuka kama, da yanzu kun fita daga barazanar duniya. Kuma suka ce babu abin da za ku iya da mu sai dai ku kalli. Suka ce kai, dole ma fa ku bi mu. Su bin Iran din ma fa a yanzu ya zama dole, ya zama dole a yanda suke nunawa. Kuma suna tafiya cikin izza da kuma gadara da kuma nuna cewa ba wani abu in ba su ba, kuma ba su da kuɗin, ba su da ƙere-ƙeren, ba su da benayen, ba su da asali ba, kuɗin su yafi kowane kuɗi rashin daraja a yankin Middle East. Amma yau gashi na bin su ake, ana lallaɓa su, ana ba su haƙuri, an rasa yadda za a yi da su, an rasa yadda za a yi da su, an rasa ya ma za a yi, mi za a fito da su, an kasa. An kasa saboda mi? Saboda sun tsaya wa Allah, kuma sun tsaya wa kansu, kuma sun ƙirƙiri abin da dole za a bi su. Wai da mun kuɗi ba shi da rana? Ashe da mun ɗaukaka ba ta da rana? Ni ban taɓa ni tunani na kuɗi zai baka komai. Kuɗi, in ka samu kuɗi a duniya ka gama komai, ashe ba haka ba ne? To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Iraniyawa dai, jikokin Salman al-Farisi dai, suna nan suna rally da manya-manyan missile da dakarun sojojinsu, suna bin lungu da saƙo, kuma suna jiran ko ta kwana. Ko yanzu suka ce, ko gobe, ko kuma yanzu yanzu nan fa, su in dai aka ce tas, to fa za su ce kule. Makamansu da missile ɗinsu a sete yake, kawai jiran lokaci suke da jiran umarni. To Allah ya samu da abinda Western media take fitowa duniya da shi daban, abinda kuma Iran take nuna duniya daban. Wato shi na Iran ɗin da baya fitowa duniya ne, kuma sannan ba damuwar ta ne fito duniya ba, ita dai tana ayyatar da aikinta a daidai lokacin da ta so, kuma bata yadda a taka ta ko kuma a wulakantar da ita ba. A zahiri an daina faɗa, ba har missile missile a zahiri, amma kuma a baɗi fa ana nan ana gwabza faɗa a cikin ruwa, kuma notar da jirage ake yi, kuma kama jirage ake yi, kuma ba abin da yake faruwa. Ƙasar America ta kasa fitowa duniya ta faɗa, kuma ta kasa maganganu, amma tana nan tana cewa na hana jirgi kaza, na hana jirgi kaza. Ko a ɗazu-ɗazun nan da jiya jiyan nan, ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta kama jiragen ƙasar mamaya har guda biyu, ɗazu kuma ta nutar da guda biyu, hada jirgin American ɗin. Gwabzawa ake yi a daidai lokacin da kuma jiragen Iran ɗin suke wucewa, ana ƙoƙarin kai musu hare-hare, tana kare wasu, kuma ita kuma tana kai hari, tana samun nasara akan jiragen ƙasar America. Abin da yake faruwa a Hormuz kenan fa.
Duk ihun da kuka ji Trump yana cewa mun daga tattaunawa, mun da shi kadai yake ihun shi. Yanzu ba magana tattaunawa, kawai muna jira ku fito ne mu ma ku fito muku. Yanzu dai faɗa ake akan ruwa, sun fito akan ruwa, ana nan ana tara gargaza su, kuma sai ƙara matsar da su baya ake, kuma an hana jiragen nasu wucewa. Sannan idan kaga jirgi ya wuce fa, sai ya biya diya. Duk da wannan masifar da Trump yake yi, sai ya biya diya sannan ya wuce. Sannan kuma har yanzu an haramta wa jiragen ƙasar America da jiragen ƙasar mamaya wucewa. In dai aka gan shi tun ana kamawa, yanzu ta kai ta kawo notar da su ake yi. Tun suna kamawa ta kai ta kawo notar da su ake yi. Amma ta in ka je Western media, abinda zaka dinga saurara, abinda zaka dinga ji daban. Amma idan ka zo kuma asalin midiyar ba tasu ba, sai ka ga abin ya bambanta. Muna fitowa muna haushi ne, kuma muna zuwa ta ƙasa muna cewa dan Allah ku da ku sasanta, ku yi haƙuri. Ita kuma abin da Jamhuriyar Musulunci ba ta so munafurci. Kawai ku fito a taƙaice, mun ba da haƙuri, a tsaya a yi magana ta tsagaita wuta, a yi magana. Amma ba zai taɓa yiwuwa kuna ba mu haƙuri ta ƙasa kuma kuna tsakalar mu dan dai kar duniya ta ga gazawar ku ko kuma ta ga faɗuwar ku ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa sai ta nuna duniya faɗuwar ku da kuma gazawar ku. To irin abin da yake faruwa kenan fa, abin da yake faruwa kenan. Kuma a shirye Jamhuriyar Musulunci take, idan suka kai mata hari ta sama, ta kai ta sama, a shirye take. Kuma tana nan tana ba muƙawamanta kayayyakin yaƙi, ana nan ana ta gwabzawa a bakin bodar Labana a yanzu haka da sauran muƙawamai na ko ta ina. Amma shiru kake ji. Dole ne sai sun zo sun zauna, dole ne sai ta fito. Duk wannan ƙaryar da wannan ihun da ƙasar Amerika take, sai ta mai da kubanta ba ta zo ta yi biyayya sannan ta yadda. In ko ba haka ba, idan kuka ce kule, za mu ce tas, saboda a kullun kullun ƙasar Amerikan faɗuwa take a wannan tsaikon ma da aka yi. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da ƙarya. Eh, Allah ka raba mu da na isa, ko kuma ni kaɗai ne, ko kuma ba ni babu wani. Ubangiji.